Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da New Science School cikin sabon wani darasin kwamfuta. Yau zan yi mana bayani akan mouse. Wannan abu da muke gani shi ne mouse. Mun yi bayanin shi a darasin da ya gabata na input da kuma output devices. Wannan mouse babban amfanin shi shi ne motsa cursor da ke cikin screen na kwamfuta. Mene ne cursor, ya ake motsa shi? Duka zan nuna mana. Wannan ana gaya mishi optical mouse. In muka duba da kyau, yana nan wurin, yana nan wurin haka, wuri ne da yake yin haske in an jona shi. Zan jona mana za mu gani. So amfanin shi shi ne kamar yadda na faɗa, motsa cursor. Idan ka yi haka, cursor ma zai yi ta inda ka yi. In haka dama ne zai yi dama, hagu zai yi hagu, sama da ƙasa. To shi wannan mouse ɗin yana da madannai a jikinsa bayan wannan da yake sa motsi na cursor, sannan yana da abubuwa madannai guda uku masu muhimmanci, ko kuma in ce guda biyu da ƙarin ɗaya. Wannan yana cikin mouse mai arha. Wasu mouse ɗin za ka ga suna nan da madannan da yawa kamar irin na game da sauransu. Amma wannan mouse ne kawai na aikin yau da gobe, ba wani special ba ne. Don haka nan muna da madanni ɗaya nan, nan na biyu. Sannan ga wani ɗan taya da za ka iya juyawa nan. Wannan yana ta ɓangaren hagu, ana ce mishi left click, ma'ana click na ɓangaren hagu. Wannan kuma za ka iya ganewa, shi kuma ya kamata ya zama na dama, zai zama me? Right click. Wannan dama, wannan hagu. Wannan tayan shi kuma ana gaya mishi scroll. Wani su ce scroll wheel, abubuwa dai da yawa da ake kiran shi. Sannan shi ma ana iya danna shi. Sai dai ba a cika amfani da shi ba sai in kana amfani da irin wasu software daban, wasu application manya manya. Yawanci dai irin ƙanana ƙananan ayyuka ba a danna shi. To, abu na gaba da zan nuna mana shine yadda ake riƙe wannan mouse ɗin. Akwai yadda ake riƙe mouse musamman. Daga an ga ka riƙe mouse a hakan, an san lallai ba ka ga irin waɗannan darussa ba, ko kuma ba ka je makarantar kwamfuta ba, ko kuma ba ka iya amfani da kwamfuta ba. Yadda ake riƙe mouse shine, kar ka riƙe shi a haka, ka riƙe shi haka. Yadda ka ga na yin nan haka za ka riƙe shi. Za ka riƙe shi ne a haka. A nan muna da left click, a nan muna da right click. Idan kana so ka yi left click kawai sai ka danna nan, right click sai ka danna nan. Ga yadda ake riƙe mouse. Mu duba nan yadda ya zo daidai da nan na hannunmu. Kar ka zo ka riƙe shi a haka nauyinka gaba ɗaya na kan shi, ka riƙe shi a haka. Wannan shine yadda ake riƙe mouse. Dubi yadda babban yatsan take, dubi ko ta ina dai. So yana ma da gurbi da za ka ji na zaman hannun ko kuma yatsunka. So tunda mun iya riƙe mouse yanzu, bari mu ga menene amfanin waɗannan buttons ɗin kafin mu je mu nuna su akan kwamfuta. Wannan buttons ɗin, wannan button na farko, wannan left click, shine mafi muhimmanci zan ce. Domin da shi ne ake shiga abun da za a shiga kamar OK na wayoyi na da irin wannan. Wannan wayar mun san tsakiyar nan shine ka shiga. Misali ka ga wani abu kana so ka shiga, a bidiyo ne kake so ka playing, za ka taɓa nan shine ka danna ka shiga ciki. Wannan kuma shine option akan waya. So option akan mouse ko kuma a kwamfuta shine wannan right click ɗin nan. To sai dai shi wannan akan kwamfuta yawanci in za ka shiga abu, misali ka ga wani abu a kwamfuta kana so ka shiga, za ka danna wannan sau biyu. Abun da ake ce masa double click. Za ka danna sau biyu da wuri. Yaya? In kai haka, in kai haka ɗaya ne, click ɗaya. Idan kana double click za ka yi da wuri. Za ka yi da wuri shine double click. In ka zo kana wasu ba su iya double click ba, za ka ga za su ɗan ba da rata. A'a, ana so ka yi da wuri-wuri shine ka yi double click. Shi kuma wannan ba a double nashi, shi sau ɗaya ake dannawa. Zan yi zuwa in tambaye ka a cikin jarabawa sai in ce maka to, In ka yi right click, ma'ana ka yi double click a wurin right click sau biyu, me zai baka? Me ne kwamfuta zai yi? Kana cewa wani abu, kana cewa ga abun da kwamfuta za ta yi, na san ba ka ma gani wannan darasin ba. Idan aka ce maka double click, kawai a ce maka double click ana nufin na left ɗin ne. Daga an ce maka double click ana nufin left ɗin ne. Ina ta lissafi, ina ta ma magana akan click. Menene click? Ana nufin danna waɗannan madannai biyun nan su ne click. Nan ka yi click amma na left, nan ka yi click amma na right. In dai ka san wa'innan, to sai in ce ka ɗan san wasu ɓangarori na mouse. So wannan scroll yanzu za mu yi magana a kai. Scroll aikin shi shine kamar misali yanzu a ce wannan babbar waya ce. Misali ga su, ga abubuwa da yawa, rubutu rubutu ko sunayen abubuwa. Idan na tura haka zan na ganin wa'inda suke can ƙasa, ma'ana abubuwan da ke cikin ƙasa. Misali a ce lambobin jama'a ne nan da yawa. In nayi scrolling ƙasa zan ga lambobin da ke ƙasa. In nayi scrolling sama zan ga abubuwan da ke sama. Wannan abun da kake ka ja wannan ka ga abun da ke ƙasa ana gaya mashi scroll. To za ka yi scroll ɗin ne a kwamfuta cikin sauƙi ta hanyar amfani da wannan wanda ake ce masa scroll wheel. Wani lokaci su ce wheel. So wannan shine manya manyan ɓangarori na mouse. In na ce maka double click ina nufin wannan. Wannan har kullum in za a faɗi danna shi ana ce mishi right click. A nan za mu ce click. In na ce click kawai ka danna wannan sau ɗaya. In na ce double click ka danna wannan sau biyu. In na ce right click sai in danna wannan. Ma'ana in zan ce ka danna wannan zan gaya maka kawai ka yi click ne. In double ne, in ma click ɗin ne kaɗai shi kenan. Double yana nufin sau biyu. Double biyu. So in na ce double click ina nufin ka danna wannan sau biyu. Amma ba zai yiwu in ce maka click kawai sai ka yi aiki da wannan ba. Shi wannan har kullum in za a ce maka ka taɓa shi ko ka danna shi za a kira right click ɗin dole. So mun gane menene double click da kuma right click a wannan darasi yanzu. Abu na gaba da za mu duba shi ne bari mu jona shi da na'ura. Wannan laptop ce. So wannan shine ka buɗe laptop. So a laptop wannan da yake ba su da a cikin laptop akwai wa'inda da yake a ɗan ci gaba ana ɗan ci gaban dai kullum. Akwai right click da left click a wannan wuri, amma na wannan kwamfutan ba a rubuta, ba a keɓe an nuna su kamar madannai ba. Computers da yawa na baya baya suna da waɗannan a matsayin madannai. So nan in na taɓa nan automatic yana right click. Me right click? Aikin da wannan abun yake yi. Nan left click aikin da wannan yake yi. Nan left click, nan right click. A kwamfutan da suke na baya baya za ka ga an ware an nuna alaman, za ka ga madannai ne amma nan an haɗa shi da wannan ɗin gaba ɗaya. So wannan mouse aikin shi da wannan abun duka ɗaya ne. In kana da wannan ba ka da buƙatan mouse. Idan kana da mouse ba ka da buƙatan wannan. Ma'ana duka aiki ɗaya suke yi. Wannan na laptop ne. Kamar yadda na faɗa dai a darasin baya na ce shi laptop ya haɗa keyboard ɗin da monitor, ma'ana screen ɗin, da komai da komai a wuri ɗaya. Saɓanin desktop wanda shi komai da komi ana zuwa daban daban ne. Keyboard ɗin nan daban ne, mouse ɗin nan daban ne, komi dai sai dai ka zo ka yi amfani da waya ka jona. So yanzu bari mu ga cikin kwamfutar. Okay. Wannan da muke ganin, okay, nan shine cikin kwamfutar. Okay, abun da muke gani yanzu cikin kwamfutan dole na karkata shi dalili da wannan akwai haske, na kunna haske a wayan nan, to za ka ga reflection ne, shi yasa na bar shi a haka. So wannan shine muke kira desktop wannan wuri. In muka duba da kyau za mu ga wannan me sunan shi? Muka duba wannan wuri za mu ga alamar abun da ke motsi. Wannan shine ake ce mashi cursor. In na taɓa nan, in na taɓa nan yana motsa shi.
Taɓawa da nake yi ya sa yake motsa shi duk inda nake so in kai shi, duk inda nake so in kai shi, duk inda nake so in kai shi. To, aikin da nake yi yanzu zan iya amfani da mouse maimakon in yi shi. Ma'ana yanzu nan zan iya zuwa nan, duka wurin da muke gani nan a nan ana gaya mishi desktop. So zan iya zuwa cikin desktop sai in taɓa right click misali, sai zan taɓa right click. Ya fiddo min wannan abu. Sai in yi refresh. Sai in taɓa refresh. Muna gani? Refresh ne nan a rubuce. Duk da cewa ba wani gani kake. Ran da na tashi zan yi, zan mana da kwamfutan direct ba sai na ta ɗauka da kyamara ba in na zo mana bayani na abu na ciki. So wannan motsin da nake yi nan shine babban aikin mouse. Wannan abun mouse ne da ke cikin laptop. Shi ba a ce mishi mouse, sai dai a ce mishi touch pad. Touchpad ake ce masa. Shi kuma desktop ba shi da touchpad, yana amfani ne da mouse. To, madalla. Tunda mun ga wannan yanzu bari in jona mouse. Ga mouse, ga USB, nan bakin USB ne. Sai yanzu in samu wuri sai in jona. Daga na jona mouse ɗinmu ya kawo wuta. Mun gani? Ya kawo danja. In na cire ya ɗauke, in na mayar ya kawo. Yanzu mouse namu ya jonu. Mouse ɗin nan zai yi mana aikin wannan cursor nan. In muka duba yanzu ina taɓa nan ne cursor nan yake, cursor cikin nan ina taɓa nan ne dalili da yake motsi. To zan iya motsa shi da wannan mouse ɗin. Mun gani? Ina motsa mouse a nan, shi cursor nan na motsi. Wannan shine babban aikin mouse. Kana so ka je wani wuri ko kana so ka yi wani wuri sai ka yi. Kamar yadda na yi mana a refresh a can, nan ma zan iya yin refresh. Shi kenan. Me kake so ka sani akan mouse shine ka shiga nan ka fita can. To sai abu na gaba da nake son in nuna mana shine scrolling. Wannan taya zan kira shi ko kuma in ce wheel. Shi ma amfanin shi shine ka je sama ka je ƙasa. In na ku duba in na waina tayan nan abubuwan suna zuwa ƙasa, in na waina tayan nan abubuwan suna nuna min sama. So wannan sama da suke da ƙasa da suke yi, shine aikin wheel ɗin. Kaga suna yin ƙasa suna yin sama. So zan iya amfani da wannan abun, wannan arrows, arrow keys ake ce musu. Wannan zan iya dannawa ina yin ƙasa, ina yin ƙasa, ina yin wannan da keyboard kenan. Ina yin sama da ƙasa amma ta amfani da keyboard. Zan iya amfani da mouse ta hanyar kawai ja haka. So wannan kaɗan daga cikin aikin mouse kenan da zan nuna mana a wannan darasi ɗin. Fatan mun fahimta kuma mun gane. Kuma yanzu dai in Allah ya yarda zan ce, mun san menene ake nufi da mouse sannan kuma mun san menene aikin mouse ga kwamfuta. Abu na gaba abin da za mu duba shine ta yaya za ka yi amfani da, ko kuma menene keyboard kamar yadda muke gani a jikin wannan laptop ɗin. Kuma za mu yi amfani da keyboard ɗin mu ɗan yi bayani a taƙaice. Fatan mun gane, fatan mun fahimta. In har ka gane kuma ka ji daɗin wannan darasi ɗin kuma ka ƙaru, kada ka manta har kullum burin mu bai wuce ka yi mana like, sharing, ka yi subscribing ba ne idan da ba ka yi ba. Kuma ka buɗe notification button domin samun wasu darussan masu zuwa. Mun gode har kullum My New Science School muna masu muku fatan alkhairi.